Barka da zuwa tashar Screen TV 24. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe da like, sannan kai sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Wannan shine zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wani gari an wayi gari inda likitoci suka mayar da lafiya kasuwanci da neman kuɗi. Su dai lallai sai sun yi kuɗi na fitar hankali cikin ƙanƙanin lokaci. A daidai wannan lokaci kuma jarumin fim ɗin, wanda shi ma likita ne, amma fa mai tausayin talakawa, ya dage wajen fafutukar nema wa talakawa sauƙi a fannin lafiya. Wannan shine Damben Maza. Shi dai jarumin ya sha alwashin zai dinga duba marasa lafiya ya ba su magani a rufi 5 kacal. Wannan yasa ake yi masa laƙabi da likitan rufi 5. Shi dai wannan jarumi bai tsaya a haka ba, yana yaƙi da duk wani likita da yake tsawwala wa talakawa gurin kula da lafiyarsu. Wannan dalili yasa su waɗannan likitocin da suke da burin yin kuɗi ko ta halin ƙaƙa suke son ganin bayansa. A cikin likitocin akwai wani babban likita, dattijo ne shi, ya yi zamani da baban shi wannan jarumi. Tun a wancan zamani yake cutar mutanen ƙauyen na su baban jarumin a harkar lafiya. Ya so su siyar masa da filin da suke shirin gina majami'a domin ya gina asibitin kuɗi don ya dinga wankar su yadda yake so, kasancewar babu asibiti a ƙauyen. Amma sai baban jarumin, wanda ya kasance malami ne a ƙauyen, ya sa jama'a suka ƙi yadda da batun sayar da filin, saboda filin yana ɗauke da kogin da duk garin a nan ake ɗiban ruwa. In suka sayar, to ta ina za su samu ruwa? Nan da nan mutanen ƙauyen suka yadda da shi, suka ƙi siyar da filin. Da wannan ƙudurin na wannan azzalumin likita bai cika ba, ya ƙi haƙura, sai ya canza dabara inda ya sa a cinna musu wuta a garin. Mutane da yawa suka raunata, wasu suka jikkata, wasu suka mutu sakamakon nisan tafiyar da aka yi kafin a kai su asibiti, tunda babu asibiti a garin. Wannan likita ya yi wannan mugun shiri ne domin su da kansu su gano amfanin asibiti a kusa, su kuma gina shi da kansu. Bayan sun gama wahala kuma ya yi amfani da iliminsa da wayansa na cuta ya ƙwace musu asibitin. Bayan an samu an kashe wutar, sai baban jarumin ya shaida wa mutanen ƙauyen an rasa mutane da dama a ibtila'in gobarar sakamakon rashin asibiti a kusa. Ya shaida musu da akwai asibiti a kusa da za a iya cetar waɗansu a cikin waɗanda tsautsayin ya rufta da su. Kowa ya amince, amma matsalar ita ce kuɗi. Gina asibiti ba ƙaramin aiki ba ne, yana buƙatar kuɗi sosai. Take babar jarumin ta cire sarƙarta ta zinare ta bayar, ta kafa gidauniyar taimakon ginin asibiti a ƙauyen. Matan garin suka yi ta kawo kayan zinare da suka mallaka, mai ɗan kunne, mai awarwaro, mai zobe, mai sarƙa. A haka aka tara kuɗin suka gina asibitin. Bayan sun gama ginin asibitin, suka nemo wannan mugun likitan suka damƙa masa kula da asibitin. Shi kuwa dama haka ne shirinsa, haka ya tsara. A nan ya dinga aiwatar da mugun ƙudurinsa. A ƙarshe dai wannan likita ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da babar jarumin fim ɗin, inda kafin ta mutu ta bar wa mijinta wasiyar da ya dakatar da abubuwan da suke faruwa a asibitin, ta zamo ita ce mutum ta ƙarshe da za ta rasa ranta a asibitin. Mijin nata ya yi iya ƙoƙarinsa wajen cika wasiyar tata, suka shiga damben kere sa'a tare da wannan maƙetacin likita. Amma ina, likitan ba ƙaramin shiri ne da shi ba, bayan an sha gumurzu likitan ya sheƙe baban jarumin. Wannan ya faru ne tun a waɗancan shekarun lokacin jarumin yana yaro. Bayan da jarumin ya girma ne suka haɗu shi da ƙaninsa, su ne waɗanda suka cika wasiyar mahaifiyarsu, suka ƙwato asibitin daga hannun wannan likitan ɗan wutar ciki. Wannan shine sharhin fim ɗin Damben Maza. Idan ka ji daɗin wannan shiri, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ka yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu nishaɗantarwa.